Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Da fari dai wajibi mu fara da kalmar nan ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke, kuma gare ka za mu koma wajib. Hakikanin gaskiya kan wannan batu da muke so za mu kawo, labari ne wanda ya faru a zahirin gasken gaske, wanda babu kokwanto ko da ɗigo ɗaya a cikinsa. Wato batu ne da ya faru tsakanin wata yarinya budurwa da kuma yayanta da kuma iyayenta, yadda suka yi musu korar kare. A dalilin me? A dalilin sun samu saduwar aure tsakanin ya da ƙanwa, kuma kasancewar ana haɗa su ɗaki guda ne, amma duk mai faru har hakan ta faru, ƙarshe iyayen suka yi musu korar kare. Mai ya faru bayan korar karen? Wani gari suka tafi, suka kuma gabatar da kansu a matsayin ma'aurata, sannan suka nemi gurin zama, suka ci gaba da aikata baɗala tsakanin ya da ƙanwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Abin nufi dai sun samu zuri'a fa. Kun san 'ya'ya nawa? Ku biyo mu, wannan labarin ba tatsuniya ba ne, hakikanin batun da ya faru ne. Wanda kuma wannan mun samu wannan labari ne lokacin da aka kai wa kwamandan hukumar Hisba a Sheikh Aminu Daurawa wato hukuncin wannan batu da kuma ya za a warware wannan dambarwa. Hakika wannan abin takaici ne, abin kaico ne, abin kuma bakin ciki ne, abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne. Domin dai koma menene, barna tana karama ake ƙoƙarin dakatar da ita, amma iyayen sai suka ƙara wutan nan fetur, wadda kuma ta kai ga yadda ba a san yadda za a magance al'amarin ba. Na san da yawa daga cikin ku cikin alhini da takaici za ku so ku ba mu aron kunnuwanku domin jin yadda wannan dambarwa kuma haɗin gambiza wato dai ya faru. To bara mu ba ku labarin yadda wannan al'amari, daga ƙarshe ko mu ɗauki shawarwarinku kan wannan batu, ko akwai wanda Allah ya ba fikira ko tunani ko kuma ilimi da kuma yadda zai warware irin wannan matsala, domin dai kwamacala ta riga ta faru, wanda shi kansa a Sheikh Aminu Daurawa da aka kama masa batun hakika ya shiga ruɗani, ya shiga tashin hankali, amma dai ya ba da wasu dokoki guda biyu. Doka ta farko ya ce a tattake ko kuma cikin gaggawa a dakatar da wannan aure, a raba shi domin dakatar da ɓarnar. Abu na biyu kuma a nemo iyayen yaran domin dai a ji ba'asi ta yadda za a gane bakin zaren. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ‘yan uwa, kafin mu tsunduma kan yadda al'amarin ya faru, za mu so ku yi mana kara domin Allah da ma'aikinsa. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa, kazalika ku danna mana like da share domin dai ku ringa samun sababbin saƙonninmu. Sannan ku ƙara yi mana kara a karo na biyu domin dai wato wannan cibiyar nan da take ba da magunguna wacce aka fi sani da Attakawa Research and Herbal Medicine Center ta ce mai muku albishir, domin dai suna da magunguna na yankan shakku, magunguna waɗanda an jarraba su kuma an tabbatar da ingancinsu. Don haka kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku gaggauta zuwa wannan cibiya, ko kuma dai ku yi ƙoƙarin magana da babban likitan wannan cibiya ta yadda za ku yi masa bayanin cututtukan da ke damun ku, daga bisani ya ba ku mafita ta hanyar ba ku magunguna a Takawa Research and Herbal Medicine Center ta yadda za ku yi amfani da maganinsu ku samu waraka da ikon Allah. Kuma abin burgewa shine ba iya sai jihar da suke ba, wato dai kuna iya bayani yadda za a tura muku maganinku a ko'ina kuke a faɗin Najeriya. Kazalika a ƙasashe makwabtan Najeriya suna tura magunguna har zuwa ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudiya. Ku dai kawai ku tuntuɓe su akan lambar wato da kuke gani a cikin akwatin wayarku, wato kai tsaye domin tattaunawa da su kan lalurar ku. Kar ku damu da kun yi magani wato ba a samu mafita ba. Insha Allahu idan kuka zo cibiyar Attakawa wato dai ya zo ƙarshe. Attakawa Research and Herbal Medicine Center, gidan magani, wato gidan ba da waraka da ikon Allah, domin dai dogaransu tawakkalinsu Allah subhanahu wa ta'ala. Ku dai ku garzaya ku tuntuɓe su domin jin cikakken bayani. Hazabi salam.
To jama'a, sannunmu da jimirin kallo da kuma saurare, yanzu dai mun dawo kan gundarin labarinmu. Wato dai wannan al'amari za mu iya cewa abin takaicin ya faru ne, wato dai a jihar da bai kamata mu ambaci sunanta ba domin tsaro ba don tsoro ba. Amma dai mu sani ya faru ne a arewacin Najeriya. Yanki ma ba ma buƙatar sai mun faɗe shi, don dai wancan kalma da muka faɗa na tsaro ba don tsoro ba. Kuma mun tabbata cewa Musulunci ya yi gaskiya, wato da ya ce akwai adadin shekaru da ake so a ringa raba 'ya'ya, musamman jinsin mace da jinsin namiji, daga kwanciya a ɗaki guda. Wato dai irin wayannan mutane sun ɗauki rayuwar boko da rayuwar Turawa wato tamkar wata rayuwa ita ce wayewa, wanda hakan ya sa suka gaza wato bambanta 'ya'yansu mata da maza, musamman a gurin kwanciya. Hakan ce ta saka wato 'ya'yan har suka kai munzalin da suka fara marari da sha'awar juna, wato dai yaya ne da kuma ƙanwa, wanda hakan ta faru ne yayin ɗabi'a ko kuma ɗaukar rayuwar Turawa na rungume-rungume da kiss kamar yadda suke gani a talabijin, gani suke wannan ba wani baƙon al'amari ba ne. Wato rashin raba musu wajen kwanan hakan ya tabbatar da faruwar wannan batu, ta yanda yayan daga wasa, wato bayan dai munzali ya kai, suka fara neman juna tsakanin yayar, ko kuma mu ce tsakanin wan da kuma ƙanwarsa. Hakan ce ta saka sannu a hankali, kun san shi yadda ake gabatar da saduwa, wato akan iya samun rabo ko da da aure ne ko babu. Hakan ce ta faru ta yadda wato dai yayan nan ya yi nasarar yi wa ƙanwarsa ciki, wato juna biyu, wanda batun da ƙarshe ya tada hankalin iyayen, tashin hankalin da ba su taɓa tsintar kansu a ciki ba ko ba su taɓa tsammani ba, duk da kasancewar wancan ganganci sun yi ne, domin duk a gabar da aka rasa fa'ida ko kuma aka rasa bin ƙa'idoji, to akan rasa fa'idoji. Wannan shine abin da ya bayu. Hakan ce ya faru, wanda ƙarshe suka sa 'ya'yan nan a gaba suka ringa duka, dukan da ta kai ƙarshe sun kore su, koran bara'a, koran har abada, kar su ƙara zuwa, wai gudun kar su ɓata musu suna. To ɓata suna har yaushe ko kuma na nawa? Korar da suka yaran ne, yaran su kuma daga bisani suka rasa yadda za su yi, suka bar wannan jiha suka koma wata jiha a kudancin Najeriya, wanda ita ma dai akwai musulmai a ciki. Nan dai suka je suka gabatar da kansu a matsayin ma'aurata, suka nemi gida na haya. Nan dai yara suka je wannan gida suka koma. Daga nan fa suka koma mata da miji na gaske, suka ci gaba da ta'ammalinsu kamar yadda suka saba. Kar ku manta cikin ne da aka kore su tare, cikin da zai riga ya mata tun a gida sai da suka haife shi. Daga nan suka ci gaba da mu'amala sai da suka sami 'ya'ya uku, wato tsakanin ya ko kuma yaya da kuma ƙanwa, uwa ɗaya uba ɗaya, wato dai jini ɗaya, wanda kun san ya haramta a musulunce, haramun ɗin ma haramun ne. Domin dai al'amarin ƙazantaccen al'amari ne. To wannan shine ɗan bar wannan labari. Mai ya faru bayan sun kasance a matsayin ma'aurata har sun sami 'ya'ya uku tsakaninsu? Hakika su kaɗai suka san sirrinsu, amma da yawa daga cikin al'umma sun ɗauka dai kamar yadda suka gabatar da kansu ma'aurata ne, haka suka zauna cikin shauƙi da soyayya, amma fa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku biyo mu don ci gaban labarin. Ya ‘yan uwa masu albarka, mun san da yawa daga cikin ku za su tambayi kansu, to me ya kawo har suka tona kansa asiri, ko me ya kawo wannan labarin? To hakika abin da ya faru imani ne da kuma ɗan tsoron Allah ya taɓa zukatansu sakamakon wa'azi da suka ji na wato dai hukunce-hukunce wato na wannan al'amari, musamman wanda suka kasance suna aikata irin wannan katobara da su suke aikatawa. Na farko ba aure, abu na biyu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wato haramun ɗin hakika babban haramun ne wanda iya malamai kan iya fitar da fatawar yadda za a warware wannan batu. Sannan ga 'ya'ya na gaba da fatiya an samar. Hakika ƙazantaccen al'amari ne wannan, wanda tabbas ko 'ya'yan ba a san ta ina za a kalle su ai musu bayani su fahimta ba. Wannan dai babbar ɓarna ce a doron ƙasa wanda suka aikata. Jin wa'azin ne ya saka suka tsorata, suka ɗan ji tsoron Allah, suka ji cewa lallai suna aikata kwamatala, bara fa su fara nema kansu mafita tun kafin su koma ga mahaliccinsu. Hakan ne saka ɗayan ya kirawo, ko kuma wan ya kira abokinsa amininsa, ya buɗe masa batun daga farko har ƙarshe. Aminin ya yi mamaki, ya yi ta'ajibi, Ya kuma shiga lamari na shakku kan wannan batu. Daga bisani ne ya ce shi kam ba yadda zai iya warware wannan batu ko ya iya kama fita, don haka me zai hana su kai wannan batu gaban Ashek Aminu Daurawa, shugaban hukumar Hizba, ta yadda shi malami ne da zai iya warware wannan batu ta hanyar musulunci kan wannan al'amari. Hakan ne ta saka Ashek Aminu Daurawa da ya saurari batun ya ce shi kansa a yanzu kanshi ya kulle kan wannan al'amari, amma dai zai faɗi abu guda biyu wanda su ya kamata a fara aikata nan take. Na farko, wannan aure a raba shi, domin haramun ne, haramun ne, barna kuma akan fara dakatar da ita ne. Don haka a dakatar da wannan aure, su rabu, a raba musu rukun kwana, shi abokin ya ɗauke kanwar ya kai gidansa gurin iyalinsa, shi ma ya zauna wan a guri guda. Daga bisani barna ta ɗaya kenan da ya kamata a rage. Daga na bisani abu da na biyu da ya faɗa shine a gayyato iyayen domin a zo a zauna da su, domin a fahimtar da su yadda rayuwa take, domin dai wancan barna da ta haɓaka su suka haɓaka ta, domin dai farko su suka yi kuskure na rashin bawa yaran ilimi na addini da kuma tarbiyyar addinin musulunci, suka ba su tarbiyyar Yahudawa. Kazalika suka ajiye su ɗaki guda bayan sun wuce munzalin da musulunci ya ce a ajiye su guda. Daga nan yara suka yi sha'awar juna, suka afkawa juna, aka samar da barna. Daga nan maimakon su ja su a magance barnar ta hanyar kiyaye gaba da ja su a jiki da raba su da kuma gyara abin da aka yi tun daga tushe, sai suka kore su, suka ba su tikitin shiga duniya, wanda daga nan ne suka samu wadan tikitin har ƙara samun ciki kusan sau biyu zuwa sau uku suna haifewa, kuma suka gabatar da kansu a matsayin ma'aurata, wanda shine babban kuskuren da aka tafka wanda yanzu ake son warwarewa. Don haka ya ce za a gayyato iyayen su ma don jin ba'asin daga bakinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga bisani Ashek Aminu Daurawa, shugaban hukumar Hisba, cikin yadda yake ba da bayanin yadda al'amarin ya faru, ya ce daga nan ma yi nazari mu duba abin da ya kamata kuma a yi a matakin gaba, amma wannan matakai guda biyu da ya faɗi su ne matakan da ya kamata a hau kai a zauna. Hakika wannan al'amari babban al'amari ne. To jama'a, kun ji dai yadda wannan labari ya kasance ko kuma yadda aka gabatar da wannan batu wanda ya faru a zahiri. Don haka yanzu wannan batu ne da za mu iya cewa wato dai ya kamata iyaye lallai kam a ɗauki aya da ayoyi a cikin wannan batu, wato a ɗauki aya da ayoyi cikin wannan batu, domin me? Lallai wannan aya ce kuma izina ce ga waɗanda suke aikata irin wannan ɗabi'a su gaggauta canzawa, in ba haka ba sukan iya faɗa cikin wannan ɓaram-ɓarama, ƙarshe su ɗaura hannu a ka suna ni'yasu. Menene shawarar ku kan wannan batu kuma kan wannan dambarwa? Sannan laifin kai tsaye laifin yaran ne ko laifin iyayensu? Sannan kuma idan iyaye wato suka tsinci kansu cikin irin wannan batu ko kuma wannan kaddara, mai ya kamata su yi? Matakin korar yaran ko kuma akwai wani mataki da ya kamata su ɗauka a ilimance? Hakika wannan al'amari wato dai bai yi daɗi ba, domin dai ko ba komai rayuwar yaran ta riga ta gurɓata, ta kuma riga ta lalace, domin ko zuri'a da wahala a samu wanda zai haɗa zuri'a da su domin irin wannan al'amari ko abu da suka aikata. Za mu so mu ji shawarwarinku a cikin comment section ɗinmu domin dai mu samu mafita wanda za a wallafa ko zai zama abin taimako ga waɗanda suka tsinci kansu irin wannan al'amari. Allah ka kare mu daga son zuciya da kuma sharrin shaiɗan. Allah ka tsare mu da yadda shaiɗan yake ƙoƙarin afka mu cikin wuta ba tare da mun shirya ba. Haza salam daga nan Taskar Al'umma.